Alaikum, suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Cable FM. Akwai wani tattaunawa wanda za mu yi daren yau in an buga ƙarfe 8 na yamma kenan agogo na Nigeria da kuma Niger. Agogon Ghana kuma ƙarfe 7, 7 p.m. kenan GMT. Akwai wasu mutane ne da suna kira kansu musulmai, amma ba su saya wurin ba, so suka yi tafiya kuma suka tafi gaba suka declare annabci, suka ce wai su annabawa ne. Ta wa'anga mutanen, hujjojin da suke bayani da shi gaskiya yana da difficult, yana da wuyan mutum ka understand. Amma mun yi tattaunawa da cikinsu ɗaya jiya wanda yake ya yi gwargwado, amma duk duniya wanda suka shaida wannan tattaunawan suka ce wai ya zo gaya. Na jiyan nan ana kiran shi, ku ji sunan, in ya ce Malam Halaru, shi ya kuma declare annabci, shi ya zama Annabi Halaru Haruna. Yau kuma wanda za mu yi magana da shi yanzu nan, za mu wani guntun magana da shi kafin cikakken tattaunawanmu ƙarfe wato 8 na yamman nan. Shi kuma ana kiran shi Annabi wato Ayuba Haruna. Akwai magana wuri. Sunaye guda biyun ga na annabawan Allah ne wanda suke cikin Alkur'ani. To ban sani ba shi ya ji daɗin sunan ne je kirkire sa ma kanshi, ko dai shi sunan shi kenan, ko dai irin aikin da suka yi ya zo yi. Yana nan nan shi ya ba mu amsa kaɗan kafin lokacin shirin nan. Salamu alaikum Malam wato Ayuba Haruna, wanda wasu ke kiranka kuma da ka kuma ka declare Annabi Ayuba Haruna. Salamu alaikum, welcome to Cable FM.
Salam, Mr. Fuad.
Ya kake, ya kuma iyali?
Lafiya kalau, Mr. Fuad, barka da ƙoƙari, barka da wannan lokaci.
Godiya muke da ka zo ka join mu on Cable FM mu yi tattaunawa, mu fahimci juna kuma ka amsa tambayoyi da za mu yi maka. Wato na farko, malam, musulunci dai ya jima 1400 da shi wurin 1500 years ago da wato musulunci wato wanda ya zo da Alkur'ani mai girma wanda ke hannunmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine musulmai muka yadda muka yi imani shine annabi na ƙarshe. Amma wannan musulunci kuma ya zo in stages, annabawan Allah duka musulmai ne. Sisa ban so mu tafi ta wannan ɓangaren da mun fahimci wannan, da ni da kai duka mun fahimci kamar annabawan Allah duka musulmai ne. Amma wa'annan annabawan kuma Kur'ani ya yi zancen su, kuma manzo Allah kuma shine ƙarshe annabawan. She ga shan waye gari ga kanan da iririnka kuna declare annabci. Ya kuma haka nan, an haife ka musulmi ne ko dai daga baya ka zama musulmi? Sannan da ka zama musulmin ka soma da annabci ne ko dai daga baya ne ka gan kamar ya lokaci ya yi maka ka maka declare ka sa riga annabci? Shine abin da nake son ka taba kaɗan, sauran nan ka bar shi muka dawo ƙarfe 8 na yamma agogo na Nigeria da Niger, agogon Ghana 7 p.m. GMT, mun zo mu ci gaba. Doki minti ko da 6 ne ko 7 ka muna wani guntun bayani. Bismillah.
Na'am, Mr. Fuad. Na farko dai, kamar yadda ka faɗa, tabbas an haife ni musulmi ne. Kuma na tashi a cikin musuluncin nan, na kuma ɗan yi ƙoƙari kaɗan na gwagwarmaya game da makarantu iri daban-daban, tun daga makaranta na hadisai har zuwa makaranta na masu Alƙur'ani zalla. To, Mr. Fuad, babban abin da yake faruwa shine so da yawa abubuwan da aka kawo mana game da Alƙur'ani, bayan da Allahu ya ƙara sanar da mu me ake nufi da Alƙur'ani ɗin, kamar yadda ake ce ma wahayi. So sai muka gane akwai abubuwa da dama waɗanda ana cusa ma mutane shine.
A gargajiya, ba asalin Ƙur'ani ne ake ma mutane bayani a kai ba. Wanda yake fasarori da dama idan aka ce za a bi su, to kuma sai mutum ya dinga samun waɗansu ayoyi suna cin karo da irin waɗannan fasarorin, Mr. Fuad. Kamar yanzu yadda ka ɗauki, yadda ka fara kawo misali akan shi a annabtaka ɗin nan. Allahu yana cewa a cikin Surata Al-Imran, ya ce, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu likitaba wal hukma wan nubuwata summa yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. To kaga ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu likitaba. To in ka ɗauki alkitaba da alhukma da annubuwata a Mr. Fuad, duka abu ɗaya ne. Alkitaba shine littafi, alhukma shine hukuncin da ke cikin littafin, annubuwata shine labarin da ke cikin littafin. Shine Allahu yake cewa bai kasance ga mutumin da Allahu ya bashi littafi, wanda ya samu littafi da hukunci da labari na littafin, sannan kuma ya ɗora gaya mutane cewa a dinga kasancewa masu bauta a gare shi ba, min dunillahi, koma da bayan Allahu. Allahu ya ce bai kamata dukkan wani mutum ya samu littafi, ya samu hukunci na littafi, sannan kuma ya samu labari na littafin nan, sannan kuma ya ɗora kasancewa mutane, ya dinga gaya mutane kamar yadda dai mutane suke, kamar yadda Kirista suke yin bautan su cewa duk wanda yake so ya shiga aljanna sai ya bi ta wurin Isa. So kamar irin gaskiya abin da mutanenmu suka ɗora kansu akan addinin su kenan, kamar yadda
Muna jin kan Qibla FM. Kamar yadda haka ne.
Kansu kenan a daidai wannan lokaci misa yawa, kamar yadda waɗancan mutane yanda ake ganin Kiristan, kaga Kiristan ai su abin da suka riƙe abin bauta daga Allah sai Isa. Yanda musulmi suka riƙe daga Allah sai Muhammadu, abin da Kiristan suka riƙe daga Bible sai Isa. So abin da musulmi suka riƙe su kuma daga Alƙur'ani sai Muhammadu. Wanda yake idan ka ɗauki duka abubuwan bautansu ɗin nan yana nan duka, akwai na musulmi, akwai na kiristan, tutur yana nan. Mutane dubbai ko miliyoyi sun tashi sun samu wannan wurin bauta guda biyu ne a duniya, a nan aka same su, mutane suna ta yin bautansu. So wannan misali na farko kenan na kawo maka, Mr. Fuad, cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata, wanda yake da alkitaba da hukunci din, wato da shi littafin, da shi hukuncin da ke cikin littafin, da labarin da ke cikin littafin, duka abu ɗaya ne Allahu yake abin nan ana. Sannan Allahu yana cewa ulaika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwata fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna qauman laysu biha bikafirin. Wasu mutane ne Allahu ya tsano a can baya. Aya ta sama wannan abin da suke cewa, ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Yace walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun. Sai ya ce ulaika allazina atainahumul kitaba, waɗannan su ne wanda aka ba su littafi, wal hukuma, aka ba su hukunci na littafi, wan nubuwata, aka ba su labari na littafin. Fa in yakfur biha ha'ula'i, Allahu ya ce idan waɗannan suka kafirce, suka ƙi wannan da shi alkitabu ɗin da alhukuma ɗin da annabuwata ɗin, sai Allahu ya ce faqad wakkalna qauman laysu biha bikafirin. Abu na biye kuma Allahu ya ƙara cewa wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba wa ja'alna fi zurriyyatihi nubuwata wal kitaba wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allahu ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba, sai yayi baiwa gare shi na ɗa Ishaqa da Yaquba, ya ce waja'alna fi zurriyyatihi nubuwata, sai ya sanya labari a cikin zuriyarsa, wal kitaba, wato shi littafin nan, Wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamin salihin. Anan dai mahallin shahid shine annubuwa, shine nake son mu ɗauka, Mr. Fuad. Abu na huɗu, Allahu ya ce wa laqad atayna bani Isra'ila kitaba wal hukuma wan nubuwata, ya ce wa razaqnahum min tayyibati wa faddalnahum alal alamin. Yace wa laqad atayna bani Isra'ila, tabbas ya ba 'ya'yan Isra'ila alkitaba, littafi, wal hukuma, da hukunci, wan nubuwata, wato labari da ke cikin littafin, wa razaqnahum wa faddalnahum alal alamin. Abu na biyar kuma, Mr. Fuad, Allahu yana cewa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi zurriyyatihima nubuwata wal kitaba faminhum muhtad wa kasirun minhum fasiqun. Wa laqad atayna Nuhan, lalle Allahu ya ba Nuhan, Nuh wannan wanda aka ganar, wa Ibrahim, da Ibrahima, waja'alna fi zuriyatihi man nubuwata, sai ce sai ya sanya labari a cikin zuriyarsa, wal kitaba, da littafi, ya ce fa minhum muhtad wa kasirun minhum fasiqun. Mahallin shahid a nan dai shine wato ainihin annabuwa. Mr. Fuad, wannan labarin a taƙaice ya isa ko dai in ƙara kawo su kuma, dan suna da yawa?
A ƙarfe 8 za mu dawo, amma abin da nake son faɗi maka, malam, kuma wanda ake kiranka Annabi Ayuba Haruna daga Nigeria, inda kake wai ana yawan kashe wuta, ko ba haka ba ne? Kuna samun matsalan wuta, a kashe wuta. To ina so ka je ka sayi kankara wanda zai bari ɗakin da zaka zauna nan ka yi tattaunawa ya yi sanyi, domin lokacin ya kai za ka ji zafi sosai, za ka ji zafi. Shi yasa bari a sai maka kankara kawo maka cikin ɗakin nan da ruwa kuma mai sanyi.
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
A gidana akwai sola, ban damu da wai sai akwai wuta ko ba wuta ba. Akwai sola, ko akwai wuta ko ba wuta ina cikin sa. Yanzu haka maganar da muke da kai, Mr. Fuad, ba wuta yanzu haka maganar da muke da kai, amma dukkan electric da suke cikin gidana suna aiki.
Eh, amma yanzu ba
So kar ka samu dama da wannan, Mr. Fuad.
Ina son taimaka maka ne, ka je ka samu kankaran a as a standby, ka gane ko? Domin abin da za a yi yau zai girgiza ka sosai kan Qibla FM, za ka sha zafi in dai ka zo gaya ke nau, amma ka zo da hujja masu ƙarfi, ka san dole za saurara hujjan nan yadda karatu ke kenan. Amma kar ka shigo gonan Fuad Umar nan baka sa takalmin ƙarfe ba, domin ba haka ba kaya.
To yanzu Mr. Fuad, zan yi maka tambaya guda ɗaya, domin ɗazu ka san akwai wani malami wanda a tunani kamar shi ne tura maka da lamba na, wanda muka fara magana da shi shekaran jiya. Then da safen nan kuma sai ka nuna min cewa za mu tattauna da kai. To ina so yanzu in sani ko kuma dai ba damuwa.
Na taimaka maka, malami ma
Ba, anyway, ba damuwa.
Ya available, ya engage ka. Ka gane ko? Ya engage.
In kai ka kasa, Mr. Fuad, in kai ka kasa sai ka turo malamin ba.
Malami yana nan, ni muka shirya networking shi yayi daidai, ya zo ya engage ka yau. Amma ka shirya abin da na ga maka na kaka manta. Ka shirya.
Mr. Fuad, Mr. Fuad. Ba damuwa, insha Allah, insha Allah.
Lafiya, na gode maka.
Eh, ba damuwa.
Ni yanzu gaba yanzu abin ma na min nan yau, Malam Ayuba Haruna, sunan manya-manya annaba guda biyu ka haɗa, ka zo ka declare annabci da shi kai kuma. Kaga wurin nan ma akwai magana. Allah kai mu lokaci da. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.